Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya raba gari da mai gidansa Kwankwaso, Sanata Barau I Jibrin ya sanar da sauya sunan kungiyoyinsa na siyasa zuwa Tinubu Abba Barau Organization. A wani mataki kenan na nuna goyon bayansa ga sabuwar tafiyar siyasar APC a jihar Kano.
Isa muka ce duk wani abu wanda ya shafi gwamnati shi kansa a shigo ciki, a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. Sannan ma na ƙara da cewar maganar takara, saboda shine babban abu, shine na ɗaya, wato haɗin kai domin ya samu sukuni, ya samu kwanciyar hankali. In bai samu sukuni ba, lamarin ba zai yi ba. Sannan na biyu na ce to idan ma duk da cewa da ana kiraye-kiraye kan ci a tsaya takara, muka ce babu wannan.
Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa, tsohon ma'ajin jam'iyyar APC na ƙasa, ya bayyana cewar raba gari a siyasa tsakanin jagorori biyu ba sabon abu ba. Amma inda gizo ke sakar, da a ce jagororin na jan girmansu a siyasa, ba za a dinga samun saɓani tsakani ba.
Inda ana bin manufa ta jam'iyya, ana bin constitution na jam'iyya, ana bin constitution na ƙasa, ai da haka ba zai samu ba. Malam Aminu Kano, Allah ji kansa, Allah ya masa rahama, ai an zaɓi Sirimi a matsayin gwamnati da Balarabe Musa a ƙarƙashin jam'iyyar PRP. Ka taɓa jin inda Malam Aminu Kano yake iko da cewa ya ɗauko ta ne ya kafa, kuma duk wanda ya zama ya zama wani abu? Ita NNPP da aka zo aka ɗauko ta aka karkaɗe ta aka abun in ba al'umma shi kaɗan ya zo ya tsayar ce NNPP za su samu nasara.
Makusanta gwamna Abba Kabir Yusuf sun ce gwamnatin ta shaƙi iskar 'yanci bayan bautar da suka yi a baya, a don haka lokaci ne na kawo ayyukan raya jihar.
Zance ya ƙare. Yau al'ummar jihar Kano sun samu 'yancin su, gwamnatin jihar Kano ta samu cikakken 'yanci, kuma al'ummar jihar Kano mun nemi musu albishir daga yau, daga wannan rana ta 26 ga watan Januwari 2026, za su ga canji a tsarin yanayin tafiyar da gwamnati.
Mai girma gwamna fa ko mazaɓarsa ta ɗisu ba zai iya ci ba. Ka ce dan talakawa kake yi, wai mutanen da aka ƙafa ba doka haraji ka yadda da ita koyaya? Jihar Kano babu ruwa, mata sun fara kwanji.
Mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf yana da dama a ra'ayinsa a siyasa. Kwankwaso yana da dama a ra'ayinsa a siyasa, yana da dama a tsarinsa, shi ma yana da dama a tsarinsa. Saboda kowa so yake a tsarinsa ya cimma buri, kuma ya yi gasa, kuma ya cimma wata nasara da yake so ga al'umma.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Sanata Barau I Jibrin, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, ya sanar da sauya sunan ƙungiyoyinsa na siyasa zuwa Tinubu Abba Barau Organization. A wani mataki kenan na nuna cikakken goyon bayansa ga sabuwar tafiyar siyasar jam'iyyar APC a jihar Kano. Sanatan ya bayyana hakan ne cikin wata tattaunawa da ya da manema labarai, inda ya nuna farin cikinsa da shigowar gwamna Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar APC, yana mai cewar hakan babban ci gaba ne ga jam'iyyar da al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Sanata Barau ya jaddada cewar shigowar gwamna Abba jam'iyyar APC alama ce ta haɗin kai da ƙarfafa tafiyar siyasa a Kano, inda ya ce jam'iyyar za ta samu ƙarfi da kwanciyar hankali fiye da yadda take a da. Sanatan ya ce sauya sunan ƙungiyoyin zuwa Tinubu Abba Barau Organization na nufin haɗa ƙarfi da manufofin shugabannin jam'iyyar APC a matakin ƙasa da jiha domin gina tafiya guda mai amfani ga al'ummar Najeriya. Sanatan ya kuma bayyana cewar ƙofar APC a buɗe take ga dukkanin masu kishin ci gaban ƙasa da jihar Kano, tare da kiran 'yan siyasa da magoya baya da su shiga jam'iyyar domin bayar da gudunmawa ta kowane fanni.
A rana ce wadda zan kwanda farin ciki saboda jam'iyyata ta samu karuwan wato gwamna sukutun. In baka manta ba, kullum da na fi shekara ɗaya na karɓar wato 'yan jam'iyyu daban-daban har da 'yan jam'iyyar NPP. To sai ga shi Allah da ikonsa, gwamnan Kano ya shiga jam'iyyar mu. Saboda haka muna gode Allah akan wannan karuwa da muka samu. So babban abin da ke gabanmu yanzu shine mu ba shi haɗin kai, mu taimaka masa ta hanyar ba da shawarwari da kuma addu'o'i ta yadda zai samu nasara.
Idan aka duba halin da muke ciki a Kano, ba ma Kano ba, duk ƙasar ma da kuma duniya ma gabaki ɗaya, ana matsaloli daban-daban. To abin da ya dace shine aka samu shugaba irin wannan, sai a haɗa gabaki ɗaya. Kuma a tsarin demokuraɗiyya da kuma yadda jam'iyyar take shine in aka samu irin wannan abin da ake buƙata shine sai a zo a haɗa kai da shi wanda Allah ya sa shi ne shugaba a jiha ko a ƙasa, domin tallafa masa ta hanyar shawari da sauran da ya samu nasara. Babban abu shine yanzu mu ba shi haɗin kai don ya samu sukuni, samu kwanciyar hankali. Shi sa muka ce duk wani abu wanda ya shafi gwamnati shi kansa a shigo ciki, a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. Sannan ma na ƙara da cewar maganar takara, saboda shine babban abu, shine na ɗaya, wato haɗin kai domin ya samu sukuni, ya samu kwanciyar hankali. In bai samu sukuni ba, lamarin ba zai yi ba. Sannan na biyu na ce to idan ma duk da cewa da ana kiraye-kiraye kan ci a tsaya takara, muka ce babu wannan.
Batun takarar ka ina matsayin ta kenan?
Babu wannan dalili, saboda shi ne har idan kishin al'umma muke, idan muka ce to ga gwamna nan muna son dan jam'iyyar na farko haɗin kai muke son mu bashi aiki don ya samu kwanciyar hankali da sukuni. To idan ko baka tabbatar maka kan cewar za ka ƙyale shi, za ka bar shi ya sake yin wani zangon ba, ka sa a cikin tararrabi da kuma tunanin kan cewa wai shin zan samu zarcewa, nan ma zai shafi ƙoƙarin da yake yi.
Akwai batu da ake yi yana ta yawo a kafafen sada zumunta cewa shugaban ƙasa ne ya kira ya zauna da ku, aka ce kai ka haƙura ka ci gaba da takararka ta sanatanka, shi yasa ka mai da wannan wukar taka kube. Me gaskiyar haka?
Kamar na faɗa maka, idan shi ne ma ya faɗa mun, ai ba laifi ba ne, saboda shi ya san tsarin shugaba ne na gari, shugaba ne wanda ya goge akan harkar siyasa, ya san irin waɗannan abubuwa. Ai shi kuma uba ne ma gun. Babu shakka ya gaya mana mu je mu zauna mai aiki tare da ainihin wato shi gwamna. Kuma dama uba na gari abin da zai faɗa kenan, tunda yana da kishin Kano, shi yana kishin Najeriya. Babu shakka ya gaya mana cewar a je a zauna aiki tare kuma a taimaka masa. Duk uba zai jan hankali ga ainihin wato 'ya'yansa. Ai tun da ya shigo jam'iyyar mu, ai shi kenan mun zama uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Waɗanda suka shigo ba tilasta musu aka yi ba, su ne suke ganin da suka saboda ganin daman su suke so suka shigo. Ai dama ce su suka amfani da damar su kan cewar suna da yancin da za su shiga jam'iyyar suke so. So ba takurawa, ba matsawa, ba tilastawa, su suka shigo a bisa ganin kan cewa ya dace shigo cikin jam'iyyar. Amma har yanzu akwai wasu jam'iyyar, akwai PDP, akwai ADC.
Bisa al'ada idan an sami irin wannan yanayi, ana kallon waɗanda suka shigo a matsayin agololi. Wani tabbaci za ka bayar a wannan tafiya?
Kaga abin da yasa ake shiga jam'iyyar APC ba na ne face manufofinta, saboda shi shugaban ƙasa ta hanyar tsarin Renewed Hope Agenda akwai abubuwa kunshe a cikin wannan tsarin na tattaɓa ɓangarorin rayuwar al'ummar Najeriya domin a tabbatar da sa'ida ga al'umma.
Sanata Barau I Jibrin kenan, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya. Sai dai kuma komawar gwamna Abba jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya tayar da kura mai yawa tare da haifar da tambayoyi masu zurfi kan hakikanin dalilan da ya sa ya bar tafiyar Kwankwasiyya wadda ta kai shiga nasarar zaɓen gwamnan Kano. Rabuwar da ta faru tsakanin Abba Kabir Yusuf da Rabi'u Musa Kwankwaso ta ba mutane da dama mamaki, musamman ganin cewar gwamnan yana daga cikin fitattun mutanen da ake kallon a matsayin ginshikin tafiyar Kwankwasiyya a jihar Kano. Kafin sanarwar komawarsa jam'iyyar APC a ranar Alhamis 22 ga watan nan, rahotanni sun bayyana cewar wasu jami'an gwamnatin Kano sun yi yunkurin ƙarshe na ganin an ci gaba da tafiya tare da Kwankwaso, har ma da ƙoƙarin shawo kan Kwankwaso ya bi sahunsu na komawa jam'iyyar APC. Sai dai da dukkanin alama sun nuna cewar wannan yunkuri bai samu nasara ba. A cewar sanarwar da ta fito daga ɓangaren gwamna Abba Kabir Yusuf, an bayyana cewar gwamnan ya yanke shawarar barin inuwar Kwankwasiya ne sakamakon rikice-rikicen cikin gida da suka dabaibaye jam'iyyar NNPP, tare da matsin lambar da hakan ke haifarwa jihar Kano ci baya. Sai dai ɓangaren Kwankwasiya ya bayyana matakin a matsayin cin amana ta siyasa. A cewar su, abin da ya faru ya yi kama da abin da ya auku a jamhuriya ta biyu lokacin da gwamna Abubakar Rimi ya raba gari da marigayi Malam Aminu Kano. Wasu masu sharhi kuwa sun bayyana cewar irin wannan lamari a shekarar 1999, lokacin da shi kansa Kwankwaso ya samu saɓani daga cikin abokan tafiyarsa bayan dawowar demokuraɗiyya.
Wasu kuma na alakanta komawar da yiwuwar amfani da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma hanyoyin matsin lamba na siyasa da ake yi wa gwamnatin Kanan, wanda ta sanya gwamnan ala tilas barin inuwar Kwankwasiya zuwa jam'iyyar APC domin samun mafaka. Duk da wannan na faruwa, 'yan siyasa na ganin wannan saɓani da aka samu tsakanin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da Gwamna Abba Kabir Yusuf ba sabon abu ba. Inda ma tsohon ma'ajin jam'iyyar APC na ƙasa, Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa, ya ce matuƙar jagororin siyasa za su ja mutuncinsu, ba lallai irin wannan ya dinga aukuwa ba.
Inda ana bin manufa ta jam'iyya, ana bin constitution na jam'iyya, ana bin constitution na ƙasa, ai da haka ba zai samu ba. Malam Aminu Kano, Allah ji kansa, Allah ya masa rahama, ai an zaɓi su Rimi a matsayin gwamnati da Balarabe Musa a ƙarƙashin jam'iyyar PRP. In kai maganar wannan, ai su suka ɗauko PRP, aka zo aka dasa ta tun ma kafin abin da aka kafa ta, kafin ma PRP, ai ta ƙarƙashin NEPU aka ɗauko ta, aka zo aka kafa. Da ai Malam Aminu Kano ai NPN ya fara shiga, National Party, aka ba shi PRO.
Kafin IPRP.
Kafin IPRP. Ya ce ai ba nan ba zai yi ba. Aka dawo, aka zo aka zauna, aka haɗu, aka kafa, aka haɗa ƙarfi da ƙarfe da su Rimin da su Sawo Bakin da sauransu, aka kafa jam'iyyar PRP, su Ammani Inuwa, su Dauda Dangalan, su Malam Lawan Dambazau, da Allah ya musu rahama. Aka kafa PRP. To da aka kafa ta, ka taɓa jin inda Malam Aminu Kano yake iko da cewa ya ɗauko ta ne ya kafa, kuma duk wanda ya zama ya zama wani abu? Ai ba shi da aka ɗauko. Da Malam Aminu Kano ya zo aka ce a taro aka kafa PRP, ai kafa ta aka yi, ai mutane al'umma ne suka zo kafa ta. Ita NPP da aka zo aka ɗauko ta aka karkaɗe ta aka abin, ai al'umma ne a ciki. In ba al'umman, shi kaɗan ya zo ya tsayar ce NNPP za ta samu nasara? Wato inda ake kaucewa maganar gaskiyar shine, ko da sasilat da aka ɗauko jam'iyyar NNPP ya karkaɗe, ya zo ya sa 'yan takara a ciki suka yi takara, to ai kuma an wuce wannan karnin, an wuce wannan babin, an shiga kuma wani abu da bari baka dan misali a kai karan kanka. Kai aure, Allah ya baka da yaro, ya girma, ya balaga, hankali ya zo masa. Tsakaninka da kai da shi menene tsakaninka da kai? To ran da ka zo kar maganar da ake cewa bishiya tun tana ɗanyi ake tankwara ta. To ai tun yaron nan yana yaro, kai ka san irin tarbiyyar da ka bashi, da ya girma ya tafi akan tarbiyyarka, ai kai ka gama aikinka. Abinda kuma zaka saurara shine shi ma ya yi maka nasa adalci. Amma fa duk lokacin da ka zo ka ce zaka tursasa shi akan wasu abubuwa, ai me yasa ake samun sai ga mace an ce an mata auren dole, iyaye sun sa an yi auren dole, sai ga mace ta tafi ta je ta kashe mijin? Haka duk wani abin da za ka ce dole, to ba daidai ba ne. To haka cikin jam'iyyar NNPP, ai ɗauko ta aka yi, aka zo a kafa, kuma mutane al'ummai suka so suka shigo suka tafi. Kuma babban abin magana da muka yi da kai shine, yau muna tare da kai mu bata, gobe ne ya zo kusa da kai ku bata, jibo ne ya zo kusa da kai ku bata. To wai shin kai masumi ne, kai annabi ne, ko wani abu ne daban wanda ba ka laifi? Ya kamata mutum ya yi riƙa admitin cewa akwai wani abin da ya yi da laifi.
Akwai kalmar da Kwankwaso ya amfani da ita cewar kamar akushi ne na Kwankwasiya ko na gwamnati ko na haƙƙinsu aka ɗauka aka kai wa maƙiyansu na siyasa.
Yanzu shi Injiniya Dr. Rabiu Musa kuma zai iya rantsewa akan cewa ƙuri'ar ta kawo Abba ƙuri'a ce ko ta 'ya'yan NNPP? Kwankwaso ya yi gwamna, Ganduje ya yi gwamna, yanzu Abba ne yake gwamna. Ba mamakin an samu sauye-sauye da canje-canjen wasu abubuwa a ko gwamnatin kowa. Wannan sauye-sauye yanzu wanda yake kai shi ya san inda yake masa yoyo, shi ya san inda yake jin daɗi, shi ya san inda baya jin daɗi. Shi ya sa duk wanda da wa'annan mutanen guda biyu da sun zauna sun riƙe shekarunsu, sun riƙe girmansu, ai da Kano ta ci gaba, da Kano ta fi haka ci gaba. Amma fa abun da aka haifar kullum, kamar yadda jiya mai girma gwamna yake faɗa da a cikin mitin ɗinmu, kullum a ce Kano a cikin rigima muke, an haifar da wani yanayi na yaran da muke ganin gobe su za su zama iyayenmu, za su zama shugabanninmu, za su zama madogaranmu, za su zama sanda da za mu dogara mu miƙe. Yau ana ta koyar da su al'amura na ɗaukar da dabanci, na ɗaukar makamai, kuma wasu an koyar da su da su shiga gidan rediyo su ci mutuncin masu mutunci. Wannan duk ba daidai ba ne. Haƙƙinmu ne mu zauna mu haɗa kanmu, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, na yadda za mu yi a haifar da shugabanni na gari wanda za su taso don su rungumi ragamar tafiyar da jihar Kano.
Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa kenan, tsohon ma'ajin jam'iyyar APC na ƙasa.
Sai kuma wasu daga cikin 'yan siyasar Kwankwasiya da ke tare da gwamna Abba Kabir Yusuf na ganin cewa raba gari da Kwankwaso ya ba su damar samun cikakkiyar 'yancin siyasa bayan shekaru na tafiya ƙarƙashin inuwa da tsauraran ƙa'idoji na Kwankwasiya. A cewar su, wannan sabon yanayi na iya taimakawa wajen rage tsananin rigingimin siyasa da suka daɗe suna addabar jihar Kano. Rigingimin da a wasu lokuta ke kaiwa ga asarar rayuka da tashin hankali a tsakanin magoya bayan jam'iyyun siyasa. 'Yan Kwankwasiyar kuma sun bayyana cewar wannan sauyi zai ba wa gwamna Abba Kabir Yusuf damar samun nutsuwa da sarari wajen gudanar da aikinsa a matsayinsa na gwamnan jihar Kano ba tare da fuskantar matsin lamba daga ɓangaren jagoranci ba. Wannan ta sanya mataimaki na musamman ga gwamna kan kafafen yada labarai na zamani, Salisu Yahaya Hotoro, ya bayyana cewar a yanzu gwamna Abba Kabir Yusuf da jihar Kano sun samu 'yanci wajen gudanar da ayyukan ci gaban jihar Kano.
A wannan ranar ne ni kaina, a matsayina na babban mai taimaka gwamnan jihar Kano a ɓangaren kafafen sadarwa na zamani, na bayyana ficewa ta daga cikin jam'iyyar NNPP. Saboda haka wannan rana ce mai matuƙar mahimmanci, mai matuƙar tarihi a gare mu, kuma muna jin daɗi. Idan ka duba yanayin gabaki ɗaya, yau mun fito cikin farin ciki da murna da annashuwa, muna ta kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, ana ta addu'o'i, ana ta abubuwa da na farin ciki. Saboda haka gaskiyar magana, mu yau muna cike da farin ciki sakamakon yanayin da muka tsinci kanmu a ciki kusan shekara 2 ko kuma watanni wajen 10 na yanayin babu daɗi, ba mu ma san inda muka sa gaba ba, abubuwa ba daɗi, abubuwa dai ba ma za su faɗi ba. To amma yau Na zance ya ƙare.
zance ya ƙare.
Yau al'ummar jihar Kano sun samu 'yancin su, gwamnatin jihar Kano ta samu cikakken 'yanci, kuma al'ummar jihar Kano mun nemi musu albishir daga yau, daga wannan rana ta 26 ga watan Januwari 2026, za su ga canji a tsarin yanayin tafiyar da gwamnati. Za a yi kawo ayyuka na ci gaba, za a shigo a haɗa kai da gwamnatin tarayya a samu a tabbatar da tsaro da zaman lafiya da inganta tattalin arziki da kawo ci gaban hanyoyi da duk abubuwa dai na ci gaba da ya kamata. Daga yau al'ummar jihar Kano za su fara ganin canji a wannan jihar, insha Allah.
Honorable Salisu Yahaya Hotoro kenan, mataimaki na musamman ga gwamna Abba Kabir Yusuf kan kafafen sadarwa na zamani. Sai dai kuma daga ƙasa-ƙasa wasu ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya suna ganin cewar wannan sauya sheƙa da gwamna Abba yayi za ta kai siyasarsa kushewa ne a zaɓen shekarar 2027. Matashi Mukutar Garba Intini, sarkin yaƙin Sanata Rufai Sani Hanga, ya zo da wannan sako.
Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, ka ce dan talakawa kake yi. Mai girma gwamnan jihar Kano, tambaya ta farko, wai mutanen da aka kafa ba doka haraji, ka yadda da ita koyaya? Jihar Kano babu ruwa, mata sun fara kwanji. Wai me ake nufi ne da injina da aka ce an yi koda, ba mu san a ina abin ya makale ba? Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, akwai titi a kwanar Bajan Labe wanda ya wuce har transformer. Titin nan ko kilomita 1 bai kai ba. An ce bisa zargi an ware ne naira miliyan 160. Wannan titi an yi kwalbatoci sun faffaɗa, kuma an zuba burji. Yanzu duk wanda zai wuce, yanzu ma zargi mai ƙarfi, asma ta fara kama mutanen wajen nan. Mai girma gwamnan jihar Kano, ya kamata tunda ba za a zuba musu kwalta ba, mutanen Tudun Yola Bajan Labe, ya kamata a zo a yi musu asibitin asma, ko kuma idan lokacin ruwa ya yi a samo mana kwale-kwale. Mai girma gwamnan jihar Kano, jiya ka tara waɗanda ba sa kishin jihar Kano, waɗanda ba sa ƙaunarka, kai da su fa kallon kallo ake ta ciki na ciki. Da ikon Allah one term za kai, ko kana kuka ko kana dariya, muna tare da Kwankwaso. Anan ma zan jinjina sufa sanata Rufa'i Sani Hanga, yanda ya ce yana da yaƙinin ko Gwale ba za ka iya ci ba. To mai girma sanata, mai girma gwamna fa ko mazaɓarsa ta ɗisu ba zai iya ci ba. Kuma ina gode wa sanata yanda ya ce yana tare da Kwankwaso, kuma ya fi ƙarfin a sai da shi kamar waina ko a taya shi kamar sa. Sanata Hanga, go ahead, Kwankwasiya amana.
Sai dai kuma a gabar da Muktar Garba Intini ke ganin cewar gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi shuka a idan makwarwa, gefe guda kuwa ahalin siyasar jam'iyyar APC waɗanda suka yi imani da gidan siyasar Sanata Barau I Jibrin na ganin martaba mai gidansu da gwamna Abba yayi dole su jinjina musu, musamman ma da Khalid Fara'a ke cewar a garin Hausa Malam Nasir Ja'oji ya zama karimi wajen Sanata Barau I Jibrin.
A madadin Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, babban mai taimakawa DSP Sanata Barau Jibrin Maliya a harkar rediyo, muna amfani da wannan damar wajen gode wa al'ummar jihar Kano gabaki ɗayansu da kuma 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano da kuma mai girma gwamna shi kansa bisa irin gudunmawa da kuma goyon baya da soyayya da suka nuna mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya jiya. Magodiyanmu ta fi tafiya musamman kai tsaye zuwa ga adan garin ƙasar Hausa M Nasir Ja'oji, a madadin dukkanin dakaran DSP Sanata Barau Jibrin Maliya na rediyo da kuma shi kansa jagoran mu Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, ya ce mu yi ma M Nasir Ja'oji godiya ta musamman da jinjina da kuma yi masa fatan alkhairi a bisa al'amuransa na siyasa da na yau da gobe, domin M Nasir Ja'oji ya cika masoyin Sanata Barau Jibrin Maliya kuma baya ɓoye soyayya da yake wa Sanata Barau Jibrin Maliya, domin jiya ya ƙara tabbatarwa da duniya cewa yaya ya ɗauki M Nasir Ja'oji a zuciyarsa da kuma al'amuransa. Wannan dalilin yasa muka fito mu gode masa, mu yaba masa, mu jinjina masa, kuma mu masa albishir da alkawarin cewa in dai al'amura na M Nasir Ja'oji ne a jihar Kano, a ƙasa baki ɗaya da kuma ƙaramar hukumar Tarauni, al'amarin nan namu ne na Sanata Barau Jibrin Maliya, namu ne na Adamu Abdullahi Karkasara. A shirye muke kowane lokaci mu ba da gudunmawa 100%, kuma mun ji mun gamsu mun yadda in dai buƙata ta M Nasir Ja'oji ce, kowace irin buƙata ce, a tsaye muke akan ta sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Muna ƙara godiya, muna ƙara godiya. Kuma Adamu Abdullahi Karkasara ya ce a jinjina maka kuma a yi maka godiya 100%.
Matashi Khalid Far'a kenan, mataimaki na musamman ga Sanata Barau kan yaɗa labarai. Sai dai kuma a siyasance wasu na ganin wannan sauya sheka da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wani layi ne na siyasa da ake ganin an butulcewa tsarin Kwankwasiya da ya samar da gwamnatin Kanan. Wannan ta sanya guda cikin masu fashin baki kan al'amuran siyasa, Dr. Abbati Bako, ya yi fashin baki kan cewar wai menene butulcin siyasa, ga kuma cikakkiyar amsar da ya baiwa wakilin mu Yunus Maulud Abdullahi.
To ai ita kalmar butulci kalma ce ta Hausa. Ita kuma kalma ta siyasa wacce take in ka ce ga ƙa'idodinta ga ginshiƙanta, ba a cikin guda uku nan da muka faɗa babu abin da za ka kawo da za ka ce kalma ta butulci, babu shi. Mun ce is a competing values, interest and ambition. Tsari ne na muradi, tsari ne na gasa, tsari ne na san a cimma wani buri ga al'umma na ci gaba, abin da ya shafi komai na rayuwa, maganar tattalin arziki, maganar yin demokuraɗiyya daidai, maganar tafi da mulkin al'umma, magana ta security, ma'ana a zauna lafiya da tsaro, magana ta abinci, magana ta komai da ya shafi rayuwa. Saboda ita demokuraɗiyya magana take kurum na yadda za a tafi da mulkin al'umma da zamantakewa al'umma a ko'ina a duniya. A ƙasashe guda 100 da ake demokuraɗiyya a wannan duniyar, hadafinta kenan, ma'ana abin da mazauninta kenan da ya kamata a yi. Saboda haka batun butulci ko a'a, ai maganar ita shi tsari na cimma buri da cimma wani shine su ne muhimman abubuwa.
Dakta, batu ake na siyasa. Nan gaba kaɗan a taƙaice, wani hasashe ake yi wa gwamna Abba, kasancewar ana ganin kamar ya bar mai gidan shi ko kuma jagoran shi a fannin siyasa?
To shi dama wancan da muka faɗa, batun cimma buri, ko na ɗan siyasa a duniya yana da tsari da tunani da yake so ya cimma burinsa da kuma burin al'ummar da yake shugabanta ko kuma yake wakilta. Saboda haka, kamar yadda muka sha faɗa, ita siyasar demokuraɗiyya lissafi ce, kimiyya ce, sai kai mata lissafi, kuma lissafin da kai shi ne da kake zaton zai kai ka gaci. In kai lissafin ka daidai, zai kai ka gaci kamar kowane irin lissafi na rayuwa. Idan ka sami wato matsala a lissafinka, to al hakika shi ma wannan matsala ce. Amma mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf yana da dama a ra'ayinsa a siyasa. Kwankwaso yana da dama a ra'ayinsa a siyasa, yana da dama a tsarinsa, shi ma yana da dama a tsarinsa. Saboda kowa so yake a tsarinsa ya cimma buri kuma ya yi gasa kuma ya cimma wata nasara da yake so ga al'umma ko ga kansa.
Dr. Abbati Bako kenan, guda daga cikin masu fashin baki kan al'amuran siyasar duniya, a wata tattaunawa da ya da Hikima Rediyo. Wanda da haka za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.